Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Falmata dai bata ce wa Hajja komai ba, sai faman cin dole take yi wa abincin. Da ƙyar ta iya cin rabinsa ta ajiye tana duban Hajja da ke zaune, ta tsare ta da idanu. Bata ce mata komai ba, hakan ne yasa ta ɗaukar ruwan tea ɗin ta sha kaɗan. Wayarta ta jawo ta danna wa Maji kira. Bayan Maji ta ɗaga ne Falmata ta ce, "Ƙawata, idan kin tashi tafiya school ki biyo min, ina gidanmu. Ina gidanmu na nan Bulunkutu tsallake." Cike da mamaki Maji ta duba agogon bangon da ke manne cikin bedroom ɗinta. Ƙarfe 10:30 da minti 9. Cewa Falmata ta yi, "Falmata, lafiya ko kike gidanku wannan lokacin da sassafe haka?" Numfashi Falmata ta sauke tare da cewa, "Ke dai ƙawata sai kin zo kawai. Maganar ba ta waya ba ce, sai mun haɗu." Da shi kenan Maji ta amsa tare da kashe kiran. Ƙarfe 10:45 daidai, Doctor ya shigo gidan. Nasu part ɗin mahaifiyar tasa ya shige da ya samu Hajjo da Ajram har sun shirya ta. Su ma sun shirya. Murmushi ya saki tare da cewa, "Hajjo, ina kwana, har kun shirya kenan. Bari mu jira Bello to." Hararar sa Hajjo ta cikin ɓacin rai ta ce, "Ka kyauta Hassan, ka kyauta da ka ci amanar 'yar uwarka, yarinyar da take maka soyayyar gaskiya kuma matarka mai ƙaunar farin cikinka, saboda ka ga babu idon Umma shi yasa kake abin da ka ga dama. To wallahi ka sani ka yi asarar mace ta gari, ba za ka taɓa samun mace mai biyayya da haƙuri irin ta ba. Kanka ka cuta ba mu ba, kai ka sani." Ta ƙarasa maganar tana hucin haushi. Tunda ta fara maganar doctor ya sunkuya da kansa ƙasa bai ce mata komai ba. Tana gama ya juya tare da cewa, "Bari na je na sanarwa Hajja tafiyar mu." Hajja bata ce masa komai ba ya fice da salamar sai ya shiga fat ɗin ya gani. Da salamar sai ya shiga fat ɗin ya gani ce kawai a tsakar gidan da har zai shige bai kula ta ba, sai kuma ya tuno maganar mahaifinsa da yake cewa, "Hassan, duk abin da zai shiga tsakanina da ‘yan uwana babu ruwanka a ciki. Kar ku raina su, ko da yankan naman junanmu muke mun fi kusa. Tare kuka gan mu, idan kun raina su tamkar kun raina ni ne." Rintsa idanunsa yayi yana sauke ajiyar zuciya a daƙile ya ce wa Yagana, "Ina kwana anti Yagana?" Lafiya ita ma ta amsa masa a taƙaice. Dakto shigewa ya yi ɗakin Hajja da sallama. Amsawa Hajja ta cikin sakin fuska ba tare da ta canza masa fuska ba. Falmata, jin sallamar dakto sai ta ji zuciyarta ta tsinke. Gefe kaɗan da Falmata ya zauna yana ƙare mata kallo ta ƙasan ido. Gaishe da Hajja ta amsa fuskarta a sake ya ce mata, "Hajja, yau za mu tafi da Umma Binishit wajen mai magani, shine na ce bari na sanar da ke." Hajja cewa ta yi, "Masha Allah, ya yi kyau, yanzu za ku tafi kenan?" "Eh, yanzu za mu tafi, Bello kawai muke jira." Ya ƙarasa magana yana duban Falmata da ta tashi za ta bar ɗakin. Hajja cewa ta yi, "To Allah ya sa a je cikin nasara, ni ma ina shigowa yanzu na duba yamuran ɗin kafin ku wuce." Da ta dokta ya amsa tare da yin shiru, ya ji ko Hajja za ta masa zancen sakin Falmata da yi, amma shiru Hajja bata ce masa komai ba. Ya jima zaune kafin ya tashi cikin sanyin jiki, domin kuwa Hajja ta tafasa da ruwan sanyi. Hajja ta tafasa da ruwan sanyi, ita bata ɗaure masa fuska ba kuma bata sakar masa fuska ba. Babu wasan da suka saba da ita yau. Cikin sanyin jiki ya bar ɗakin, ko da ya fito Falmata da yana da kuma Yagana suna zaune babu wanda ya kalle sa. Har anti Yana dama ita saboda ya sakar mata ‘yarta take faɗa da shi. Yanzu kuma ya saki ‘yarta, ba ta da wani contract da shi. Dab da doctor zai fice daga fat ɗin shi kuma Baba Bukar yana shigowa, amma doctor bai ba sa hanya ba. Ya saka kansa. Baba Bukar ganin yana da niyyar bige sa ya sa shi matsawa gefe doctor ya shige. Falmata da take kallon rashin mutuncin da doctor ya yi wa mahaifinta ne ya sa ta rintse idanunta. Hawaye ya gangaro mata. Saurin gogewa ta yi gudun kar su antiya nasu gani. Ranar farko da ta fara jin haushin doctor kenan a cikin rayuwarta. Tashi ta da sauri ta bar wajen, jin kuka na neman ƙwace mata. Sarai Baba Bukar ya ganta amma ya kawar da kansa kamar bai gani ba. Ya shige ɗakinsa, shi kansa yana jin ɓacin rai akan abubuwan da ɗan yayan nasa yake masa. Falmata faɗawa ta yi saman gadon Hajja ta saki kuka mai cin rai. Hajja haɓa ta riƙe tana cewa, "Ikon Allah. Yanzu kuma me aka miki daga ganinsa shikenan sai ki hau kuka? Oh ikon Allah, ni Maryam ina ganin wata shegiyar soyayya. Shi fa yanzu bai ma nuna ya san Allah ya yi ruwan tsoronki a wajen nan ba.
Amma ke kin ɗaga wa kanki hankali, to wallahi ki cire yaron nan a ranki. Kafin hawan jini ko ciwon zuciya ya kama ki. Dan idan mutuwa ma kika yi shi bai da asara. Shiru Falmata sai kuma ta kuma sauke ajiyar zuciya da take yi, bata kuma tanka Hajja ba. Ita ma Hajja bata kuma cewa komai ba. Ta ɗauki hijabin ta ta shige duba Yamuram. Shigarta ta samu har sun fito suna shirin fita waje riƙe da Umma a hannu, gefe guda kuma ga kawu Dauda a tsaye, kana ganin fuskarsa. Ba za ka ce mu mugu ba ne, Hajja cewa tai. Kadda har kun fito, to Allah ya kai ku lafiya sa a samu sauƙi. Allah ya baki lafiya Yamuram. Da Amina Hajja ta amsa, har ƙofar gidan Hajja ta raka su suka shiga motar Dokta har da Fanna. Bello da Doctor su ne a gaba, kawu Dauda a dawo lafiya ya musu tare da fatan nasara. Hajja tana ɗaga musu hannu har suka tafi, ta juya za ta koma cikin gida sai ta ga Majima za ta shiga. Murmushi Hajja ta yi tare da cewa yanzu kam za mu dinga ganin ki ai tunda ƙawarki na gida. Ina Danda, kwana biyu bana ganin ta, bata shigo mana ba. Tana nan kuma 'yan yawon nata ne ba su biyo da ita ta nan ba. Tare suka shiga suna zance har ɗakin Hajja Maji har ɗakin Hajja. Falmata da ke kwance tana sauke ajiyar zuciya ta bi da kallo, zama ta yi saman gadon ta dafa ta tare da cewa ƙawata, wannan yanayin da na ganki a ciki ba lafiya ba, na san matsalar ki ba ta wuce doctor. Me ya faru? Tashi Falmata ta yi, idanunta sun yi jajir, ta kama hannun Maji ta ce kin sha ce mun doctor ba soyayyar gaskiya yake mun ba. Ban taɓa yarda da kalamanki ba. A zatona kawai ba kya son doctor ne, ashe abun ba haka yake ba. Ke kin hango min abin da ni na kasa hangowa Maji. Doctor ya sake ni bayan ya gama ciwon iyayena mutunci, ya zage su a gabana. Ya zarge ni da zina da Habib, a ƙarshe ya bi ni da takardar saki. Hakan bai masa ba. Yau a gabana doctor ya niyyar bige mahaifina sai hanya baba ya basa. Tabbas yau na tabbatar da cewa doctor ba so na yake ba, sai dai kash zuciyata ta kasa wurgar da soyayyarsa, kullum son sa ƙaruwa yake a cikin zuciyata. Ina son na cire soyayyar doctor a raina, ki faɗa min ta yaya zan cire ta, ta yaya? Ajiyar zuciya Maji ta sauke da tausayin ƙawar tata ta ce daman na san hakan zai faru domin babu imani a zuciyar doctor. Yana da mugun sonsa da zafin zuciya ta tsiya. Ƙawata ki dage da addu'a. Baki cuci doctor ba, insha Allahu Allah zai cire miki soyayyarsa a ranki. Shi kuma ya je kansa ya yi wa asara. Akwai maza da yawa wanda suka fi shi komai kuma suna son ki, don haka za ki samu wanda ya fi sa son ki. Wanda zai adana miki rayuwarki, ki bar sa da Allah, insha Allahu sai ya miki sakayya. Ɗan tashi ki wanke fuskarki ki shafa powder mu tafi school, time ya kusa. Ajiyar zuciya Falmata ta sauke tare da tashi ta shiga toilet ɗin Hajja da ke cikin ɗakin. Ta wanke fuskarta, powder da lipstick ta shafa sannan ta ɗauki bag ɗinta suka fito. Anti Ana ta je ta yi wa Salama, Baba Bukar ne ya ɗauki wanke ya bata ya ce ta yi transport. Karɓa ta yi masa godiya sannan suka fice. Su kuwa su doctor hanya suke ta faman kwasa domin kuwa tafiyar 50 minutes ne za ta kai su Binishit. Sun yi nisa da tafiya kamar wanda aka ce doctor ya ɗago kansa. Ya ga doguwar mota tana nufo kansu gadan-gadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un doctor ya furta a kiɗime tare da duba gefen da zai kauce wa motar. Dan ma dai wata motar ya hango. Zuciyarsa ce ta tsinke, Bello shi ma cike da tsoro yake bin motar da kallo ce doctor, motar nan fa kanmu take biyowa, ka kauce mata mana. Sa'a kuwa babu abin da suke sai salati, Fanna kuka ta sa. Doctor cewa Bello yayi ta ina kake ganin zan kauce masa? Ka duba ka gani ko ina na juya ƙarshen karo za mu yi da wata motar. Dafe kansa yayi ba kansa yake ji ba, matan da ke cikin motar yake ji. Yanzu me abin yi, ta ina zai iya tseratar da rayuwarsu? Doctor gabaki ɗaya ya kiɗime ya shiga cikin tashin hankali ya rasa ya zai yi. Ga Umma da numfashinta yake neman ɗaukewa. Miran motar ya kalla yana ƙarewa bayansa kallo, babu wata mota a bayansa. Hakan ne ya sa shi ya yi ribas yana ja da baya da sauri har ya samu ɗan tazara tsakaninsa da waɗannan motocin. Layin da ke gefensa doctor ya sha kwana ya fasa jejin. Wani wawan ribas ya ja kafin ya yi fakin yana sauke ajiyar zuciya. Kansa ya kwantar jikin sitiyarin motar yana sauke numfashi. Shi kansa Bello ajiyar zuciya yake saukewa, Fanna sai yanzu ta daina kuka. Sa Jako ko magana sun kasa tsabar sun tsorata. Ai kuwa kamar wanda aka ce doctor ya ɗaga kansa wannan motar ya hango ta faso jejin da gudun tsiya ta nufo motar su.
Idanunsa doctor ya zaro, motar ya taka da ƙarfi ya figi motar da mugun gudu. Cikin jejin suka nufa. Allah sarki Umma, numfashinta sama-sama ya fara yana neman ɗauke mata saboda jijjigar motar. Hajji da Ajiram kuka suka saka tare da ƙanƙame Umma suna kiran sunanta. Zuwa yanzu ran doctor ya fara ɓaci. Ya fahimci wannan direban turo sa aka yi ya kashe su. Kaɗan ya hana motar ta daki ta su doctor, sai Allah ya bawa doctor sa'a ya yi saurin kauce masa. Wata babbar bishiya motar ta buga da ƙarfi ta tsaya cak. Doctor da ya kauce ne ya faka motar ya fito da sauri a matuƙar harzuƙe a fusace, sai dai ina. Wannan direban doguwar motar yana hango doctor ya daka tsalle daga cikin motar ya shige cikin jeji da gudu. Doctor bin sa yayi, Bello ya riƙe sai yana cewa bin sa za ka yi, ka san me shirya? Idan kuma ba shi kaɗai ba ne ba fa, ka ga da dan Allah. Ka ga da Allah ya kare mu ma mu gode masa, ka zo mu tafi. Umma tana cikin wani hali, shi kuma kowaye shi ya je shi da Ubangiji. Doctor yana huci ya juya suka shiga cikin motar, ba kowa yake zargi da turowa a ɗauki rayuwarsu ba sai Baba Bukar da matarsa. Juyawa ya kalli Umma da take faman sauke wani wahalallen numfashi wanda yake fita da ƙyar. Tausayinta ne ya kama shi, motar ya ja da gudu suka fito daga jejin. Titi suka hau yayin da doctor yake wani wawan gudu ya samu ya isa da Umma Benishit da wuri. A cikin lokaci kaɗan kuwa suka dumfaro ƙauyen Benishit. Ai yara iye alagidigo, alagidigo, alagidigo babban gogo, alagidigo. Ke yarinya zaɓi dogo, zaɓi dogo na ɗan wuro dokin iyali, alagidigo. Ita mai wada turmi ta tuno, turmi ta tuno zuwan ƙasa ta hau kujera, alagidigo. Budurwar guntu ɗan waɗas a haye na nayi cap. A radu wata ta ji kunya ƙwal uba. Yau saurayi haka kamar ɗan tsako, abu ɗan yol babu kyan gani sai uban ƙaton kai. Mera mai yasin saurayinkin nan ba shi da kyan gani sai ka ce irin aljanu 'yan gwaigwai ɗin nan masu rusheshen kayi kamar Rasha. Ga wata shegiyar 'yar shayarsa ta shan iska da baya canza ta, kullum ita ce a jikinsa kamar ɗan matsiyata cap. Wai sunan wata unguwa a Gombe. Bagadaza, unguwar shan iska. Ta ƙarasa magana tana sheƙewa da dariya tana nuna Mairama da yatsa. Yaran da ke wajen su ma dariya suka saka har suna riƙe ciki. Wani irin haushi ne ya kama Mairama, idanunta suka ciko da hawaye. Muryar ta rauraro ta ce, "Haba Aisa, wannan wani irin wulaƙanci ne. Na ga ai Allah shi ne ya halicci dogo, ya halicci guntu. Kuma duk wanda ya raina tsayuwar wata ya hau sama ya gyara. Da kike zagin sa ai gara ci akan Kacalla yayanki mai ido ɗaya. Cap, wannan shine wurƙili na Kacalla. Baƙi mai ido ɗaya. Ɗan fere buwaye, jikan kaka gurguwa masifaffiya." Ta ƙarasa magana tana murguɗawa Aisa baki, aiko take Aisa ta cika tam, kaɗan ya rana ta fashe. Ɗan kwalinta ta cire ta sha ɗamara da shi ta sunkuya ta daki ƙasa tare da cewa na rantse da wanda ya halicci wannan ƙasar yau babu mai hana ni cin uwarki sai Allah. Wani irin wawan duka ta kawo Mairama, sai kuwa aka turke da kokawa. Aisa cike da ƙwarewa da faɗa. Ta jidi ƙafar Mairama, ji kuke tim Mairama ta faɗi ƙasa. Kanta Aisa ta hau ta dinga dukanta, danne ta tayi ta dubi Karima ta ce, "Karima, cika min wannan ɗan iskan bakin nata da ƙasa." Karima cike da tsoron Aisa ta ɗebi ƙasa ta dinga ɗorawa Mairama sai da suka cika mata bakinta da ƙasa. Aisa ta wawwanka mata mari sannan ta tashi a kanta tana riƙe ƙugu tare da cewa don ubanki gobe ma ki ƙara zagin halittar 'yan gidanmu ki ga yadda zan sanja miki kama. Ta ƙarasa magana tana juyawa ta bar wajen. Karima bayan ta tafi yaran da ke wajen suka dinga yi wa Maryama dariya. Haushi ne ya sa Mairama saka kuka ta bar wajen da gudu. Sun yi nisa da tafiya Karima ta saka dariya tana duban Aisa tare da cewa gaskiya Aisa yau kin yi wa Mairama rashin mutunci. Allah ta bani tausayi. Yanzu ba kya tsoron ta faɗa wa wannan mahaukacin yayan nata Baba Kawu ya ritsa ki a hanya ki shiga uku. Tsaki Aisa ta ja tare da cewa ke rabu da shegiya, daga na zagi saurayin da shikenan sai ta zagi 'yan gidanmu, ni 'yan gidansu na zaga. Ta faɗa masa mana, wallahi ina daidai da shi. Hon ɗin da suka ji ne ya sa su ɗaga kansu, wata farar mota ce ƙal mai kyan gani da sheƙi ta ɗauke musu ido. Karima cike da ƙauyanci take kallon motar, ita kuwa Aisa bakin da ta taɓe san bata wani yin ƙauyanci, kasancewar ta saba ganin irin motar suna shiga birni sa'i da lokaci. Ko gezau Aisa bata yi ba daga wajen da take tsaye, Karima ce ta matsa gefe tare da cewa Aisa, kin ga wata mota mai kyan gani ki matsa mana shigewa za ta yi ba. Ke da Allah gafara can, da matsa na je ina.
Wa ya zo ya sami wani a nan? Ko ita ce kaɗai hanya a nan ga nan ya bi ya wuce mana. Ta ƙarasa magana tana nuni da gefen da ke cike da ciyawa. Karima shiru ta bata kuma cewa komai ba saboda ta san yanzu Aisa za ta iya zaginta. Doctor haushi ne ya kama sa ya ƙara danna horn da ƙarfi amma ina yadda kuka san da kurma yake. Cije leɓensa ya cike da ɓacin rai, dama kuwa ran nasa a ɓace yake. Motar ya tayar tare da cewa zan bi kan yarinyar nan na taka ta don ubanta. Kai duk wanda aka kira sa da ɗan ƙauye wallahi an cuce sa. Yanzu idan ban da jakanci da dabbanci irin na baƙauyen mutum kina ganin mota na danna miki hon ki yi kunnen uwar shegu. Hajja ce cikin tsawa ta ce kai dakata uban 'yan zafin ran tsiya. Kai san baka da haƙuri a rayuwarka Bello, fita ka je ka ce mata kai mata magana ta kauce ko? Da to Bello ya amsa tare da fita ya nufi wajen Aisa. A bayan da ya tsaya tare da cewa baiwar Allah, don Allah ki ɗan matsa gefe kaɗan za mu wuce da mota. Tsabar tsiya da rashin mutunci da ke gaban goshin Aisa bata jiyo ta kalli Bello ba ma bare kuma ya samu arzikin amsa. Ya mata magana ya fi baki biyar bata kula sa ba. Duban Karima da ke gefe ya ce baiwar Allah, ita wannan ɗin kurma ce? A fusace Aisa ta jiyo cikin faɗa ta ce ba kurma ba, Allah ya sa bebiya ce ni. Ba zan matsa ba. Idan duka hanyar da ke gefen nan bai ishe ku wucewa ba, ku sa tsayuwa a wajen daga nan har zuwa sanda zan gama tsayuwata. Cike da mamaki Bello yake kallonta yau ya ga ikon Allah babu kira kuma me zai ci gawayi. Lallai wannan dakto shi ne daidai da ita. Juyawa ya ba tare da ya ce komai ba, motar ya buɗe ya shiga tare da cewa wannan yarinyar ba ta da mutunci domin kuwa ba za ta kauce daga wajen nan ba. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.